Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A yau na zo da maganganu game da wani bawan Allah da yake neman kuɗi, har wannan abu ya sa shi ya shiga addinin Kiristanci kuma ya dawo Musulunci, domin asalin an haife shi a Musulunci ne ya shiga Kiristanci, sannan ya dawo Musulunci. Bayan mun ta fama muna tattaunawa, muna nuna masa gaskiya a cikin Alƙur'ani mai girma da ma littafin Bible ɗin, domin a littafin Bible ɗin ma addinin Musulunci shine addini. Mun zauna da shi ya fi a ƙirga. Daga baya ya musulunta a shekara kamar 10 da ta wuce. Bayan ya musulunta kuma aka ƙara yaudararsa ko kuma aka ƙara rinjayarsa da kuɗi, don ya saba gaskiya da kuɗi, ba na jin yana ƙaunar wani abu da ya wuce kuɗi a duniyan nan. To kwanaki ya yi bidiyo kamar za a yi wata ko 5 haka, na ga bidiyon da ya yi, saboda mun shaƙu da shi sosai sakamakon ya musulunta, mun karantar da shi sosai, har shi kansa Bible ɗin ba saninsa ya yi ba, kawai dai yana neman kuɗi, shi yasa yake ɗan samo ayoyi yake so ya yaudari musulmi wanda suke cikin jahilci, wanda ba su san menene ma Musuluncin ba. To na ga ana ta yaɗa bidiyon sa, wannan bidiyon da yake magana akan Kirsimeti da kuma magana akan yana ɗora wato cewar Annabi Isa Allah ne, wanda wannan ko a cikin Bible Annabi Isa bai taɓa kiran kansa Allah ba, kuma ko a cikin Bible ba a ce za a yi Kirsimeti ko a yi ta ba. Abin ma da yake na gaskiya shine a cikin Bible ita Kirsimeti an hana yin ta, domin asalin Kirsimeti an faro ta ne daga bautar gumaka, wanda wannan ya ci karo da koyarwar Annabi Isa da duk annabawan da Allah ya aiko. Saboda haka a cikin littafin Irmiya sura ta 10 aya ta 2 aka ce kada a biye wa waɗanda suke bautar gumaka ko suke yin shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ayoyi da yawa da suka yi wato gargaɗi game da shirka, suka hana yin shirka, suka hana yin bautar wani Allah. Sabida haka wannan ya nuna cewar wannan mutum ba ma akan ilimi yake abinsa ba, akan jahilci yake ɗora abinsa, kuma ba shi da wata hujja. Abin da yake cewa na cewar Annabi Isa ya zo da salama, eh, mu mun san duk annabin Allah, Allah ya ƙara musu aminci, sun zo da salama. Eh, musulmi ne su, sun zo da salama, sun zo da zaman lafiya. Amma wannan ya ci karo da Bible ai. In dai shi Kirista ne, ai ya sani a cikin Bible an ce a cikin littafin Matiyu sura ta 10 aya ta 34, an ce wai Yesu suka ce Annabi Isa suke cewa Yesu ya ce wai shi kar ku yi tsammanin ya zo da salama, bai zo da salama ba, sai takobi ya zo da ita, kuma ya zo ya haɗa maƙwabci da maƙwabci, ya haɗa ɗa da uba, ya dai haɗa wato faɗa da tashin hankula a duniya. Wannan shine abin da Bible ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Kuma ni na san Annabi Isa alaihi salam Allah ya aiko shi da gaskiya, ya zo da saƙon Musulunci. A Bible mun fito da abubuwa da yawa, kuma za mu ci gaba da fitowa da su game da Annabi Isa alaihi salam, Allah ya ƙara masa aminci, da kuma gaskiyar addinin Musulunci cikin Bible. Maganganun da yake yi game da haihuwar Annabi Isa a cikin Tsohon Alkawari, an kira shi Emmanuel, an ce za a haifi Emmanuel, wannan ba haka ba ne, saboda a cikin Sabon Alkawari gaba ɗaya babu wata aya da ta ce Annabi Isa sunansa Emmanuel. A cikin littafin Matiyu ma maimaita wannan bisharar aka yi, ko kuma aka maimaita wannan magana, aka ce za a kira shi Emmanuel, amma har ya gama rayuwarsa shekara 33 ba wanda ya kira Annabi Isa Emmanuel. Saboda haka wannan mutum Yusuf sunansa, kamar yadda yake faɗa Yusuf sunansa, eh, haka babansa ya yanka masa rago ya sa masa wannan suna, kuma musulmi ne. Ayoyin da yake ja yana juya su, kamar yadda yake cewa a cikin Suratul Baqara akwai ayar da ya jawo yake cewa inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, haƙiƙa mun aiko ka da gaskiya, mai bishara kuma mai gargaɗi. To wannan ana magana ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba magana ake yi akan Annabi Isa ba. Har shi yake bishara, yake cewa wai shi ya samu kansa cikin masu bishara. Kenan wannan ayar yana nufin da kansa take ko da Annabi Isa? To wannan duk ba haka ba ne gaskiya. Wannan mutum ya riga ya yi nisa a cikin ɓata, kuma abin da yake ta ƙoƙari ya ja 'yan uwa su zama su ma suna cikin ɓata, waɗanda ba su san menene ma addinin Musulunci ba, kuma ba su san menene gaskiya ba. Saboda haka dai wannan mutum Yusuf abin da yake nema shine duniya, kuma ana ba shi ɗan abin da ake bashi ya zo ya wannan ƙarerayi. Amma maganar gaskiya, Annabi Isa annabin Allah ne alaihi salam. A wurin musulmi annabi ne mai girma.
Muna girmama shi, an haife shi ba tare da mahaifi ba, kuma shi kamar yadda Annabi Isa yake kalmar Allah, haka Allah ya umarni kowane mutum ya samu ta wajen kun fayakun, shine Allah ya umarci wato mutum ya kasance kuma ya kasance. Wannan shine yadda Allah ya halicci kowa. Haka Allah yake faɗa cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, aya ta 59. Allah ya ce: "Inna masala Isa indallahi ka masali Adam, khalaqahu min turab, thumma qala lahu kun fayakun." Allah ya ce wato misalin Annabi Isa kamar Annabi Adam ne alaihi salam, kuma Allah ya umarce su su kasance domin Allah ya halicce su daga wato turɓaya kamar yadda Allah ya halicci Annabi Adam. Sabida haka dai wannan mutum bisharar da yake ƙoƙarin ya nuna yana yaɗawa ba bishara ba ce ta gaskiya, kuma Annabi Isa ma alaihi salam ya zo ne domin ya kawo gaskiyar da Annabi Musa da sauran annabawa suka kawo, kuma ya kawo bisharar zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine annabin ƙarshe. Saboda haka saƙon Annabi Isa ya tsaya iya lokacin Annabi Isa alaihi salam. A yanzu tunda Annabi Isa Allah ya ɗauke shi, Allah ya aiko Annabi Muhammad, kowa da kowa ba maganar jinsi da yare da wani irin ƙabila, kawai kowa zai bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ya sami ceto. Domin a tabbace yake a cikin Bible, a cikin littafin Matta sura ta 10 aya ta 5 zuwa ta 6, Annabi Isa ya yi gargaɗi mabiyansa waɗanda suke sahabbansa kada su je su karantar da wani wanda ba Bayahude ba, kada su shigo da wani cikin wannan addinin da Annabi Isa ya zo da shi a lokacin. Amma a yanzu dukkan har Yahudawa hanyar Annabi Muhammad ita ce hanyar su. Sabida haka dai wannan mutum da yake wannan faman haƙiƙicewa yana neman duniya, ba shi da wata gaskiya kuma ba ilimi yake yaɗawa ba. Idan yana da wata hujja ya fito, in fito ko da akan wato Facebook, ina so mu yi muƙabala da shi, domin mun daɗe da shi, na san shi sosai. Bayan na yi masa magana akan abin da ya fito yana yaɗawa a kwanaki, ya kira ni a waya, ya yi min godiya da borin kunya irin tasa, kuma ya ƙaryata cewar ba don kuɗi yake wannan abu ba, wanda wannan hankali ma ba zai ɗauka ba. Don kuɗi yake wannan abu, kuma kuɗi ake bashi yake yi, don wannan shine hanyar abincinsa. To kuwa in za ka yi ƙarya, akwai gaskiyar ga ta nan za mu yi ta fito da ita domin mu tozarta irin halinka da irin abubuwan da kake fito da su na ƙarya da saɓon Allah, wanda tun da kai ka zaɓi ɓata, muna fatan Allah ya shiryi waɗanda suke bin wannan addini na Kiristanci akan ɓata, Allah ya ganar da su gaskiya. Wannan shine a taƙaice saƙon da na zo da shi. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.